Ina nan jihar Nasarawa a gidan damben ɓamɓarewa tare da wato shi kan shi mai gidan damben ɓamɓarewan, wanda za mu tattauna akan abin da ya shafi dambe na zaratan 'yan dambe 18 za a buga a ranar Lahadi 14 ga wata, wato a kamar yadda aka sani Dambe Warriors, wanda za a yi shi a wannan gida. Kuma kamar yadda ake ganin bayan mu abu ya kankama, kuma ga fili komai a wato a shirye yake. Ɓamɓarewa, barka da kasancewa da kai.
Barka da.
An tashi lafiya?
Lafiya, alhamdulillah, Abubakar.
Dangane da wannan wasa, kusan za a iya cewa tun da aka dan fara wannan ma wasan an daɗe ba irin wannan zubin a wannan gida ba. Wani albishi za ka yi wa 'yan kallo, musamman ganin yadda cewa a wancan satin ma an bayyana yadda murzan zai kasance? Ga wasa yakan kama, ga wuri ya haɗu, dandamali ya haɗu, ga shi a bayan mu. Wani albishir gare ka ga masoya kuma da masu zuwa wannan gidan kallon dambe da wanda masu ke kallon a waya? Wani irin kira za a gare su domin a ce su zo a yi a gaban su, wato a faɗi a gaban su kuma a tashi a gaban su?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ko da yaushe ina gabatar muku da kaina, sunana Idris Umar, wanda aka fi sani da Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, kuma sarkin barikin Nasarawa State. Kuma sarkin yaƙin injiniya AS Sule. Ka san sarautar tana da yawa.
Gaskiya. Musamman tabaraka saboda dambe.
Jama'a Yan kallo da kudu da arewa da gurmaɗa, masoya kallon damben gargajiya na Najeriya. Za a yi wasan da ba taɓa yin irin shi ba a wannan gida, inda aka ware zarata 'yan dambe mutum 16.
18 ne.
Mutum 18 wanda za su yi dambe a nan gidan. Ba taɓa haɗa wannan 'yan damben taras a cikin wannan gidan ba. Wancan lokacin da aka yi wancan an reni 'yan wasa ne. Wannan kuma yanzu za a zo ne a yi kare biri jini, wanda babu damben da ma zai daga hankali ya zai jama mutane hankali kamar damben Mai Takwasara Da Alkanin Bello.
da Alƙalmi.
Dama 'yan kallon Maraba suna son ganin wannan dambe, 'yan dambe 'yan kallon Nasarawa State suna son kallon wannan dambe. Sannan dambe da ya ƙara ɗaga mutane hankali, wanda an yana sha'awan kallon wannan damben, shine damben Yar Mage Da Bahagon Zayyanu.
da Bahagon Zayyanu. Ka san abin da maganar ɗaukar fansa.
Dambe na uku kuma Sha'aban da shi da Ramadan.
Duk kowa fansa ke nema.
Wannan damben duka kowa fansa yake nema. To damben nan guda uku kawai masu zafi ne.
To akwai wasu masu zafin da baka ga kake so ka ɓoye wa 'yan kallo.
To.
Damben Garkon Dutse da Alasan.
Alasan Shagon Bago Ai baka ga gaya min.
Garkon Bago. To ai shi ne abin da ke son gaya maka cewa abin da sa nake son wannan magana, kowa ɗan ne a gidansu. Alasan ɗan ne a arewa. Na san sannan kuma shi kan shi Garkon Dutse ɗan ne a ɓangaren kudu. Irin waɗannan dambe a ɓamɓarewa ga suna zuwa, an saba a ce a ila wani abu ya gita a ce za a ɗaga wannan dambe. Wannan dambe wajibi ne dama, dole in za a yi daga in za a kai dare sai an yi shi. Wani irin tanadi aka yi? Duk da za mu cewa ga abu wuri ga rumfa muna gani, ko da ruwa ko rana ba zai hana a yi wannan dambe ba, da abin za a yi. Kuma akwai batun cewa yan dambe ma za a yi musu wata rumfar da sun ma ana ko da ana cikin ruwa za su, ko da ana yafi ne za su iya buga wannan damben. Wani irin tanadi za ka ga wa yan kallo na cewa da kuma irin shirin da za a yi mutum, akwai kuɗin shiga na farko, sannan ka'idoji na shiga, duk a bakin kamar gidan dambe ya kamata a ji irin wani abu. Wani irin tsari aka yi na shigar da kuma ma lokacin da za a tashi wannan wasa?
A ka'idodi na shiga, duk mutumin da yake son kallon wannan dambe yana so ya samu wurin zama, ya zo tun misalin ƙarfe 8 na safe ka fara shiga, saboda za a hura wannan wasan misalin ƙarfe 11 ne da rabi zuwa 11.
A ƙarfe 11, 11.
11 Alhamdulillah, ƙarfe 8 na safe ya same ka a nan wurin, ya zamanto cewa ka shiga gidan dambe.
shi ɗaya waye.
Kuma in ka zo ka sayi tiket tun a bakin gate, ka zo salin alin ka shiga, saboda Ba hayaniya.
hayaniya.
Duk wani abubuwan da ya kamata mu tanada don a yi zaman lafiya a wannan wuri, a yi wasa lafiya, a tashi lafiya. A kuma zan yi amfani da wannan dama, a yanayin da wannan kasa take ciki, babu abin da ake so a yi wasa lafiya, a tashi lafiya. Akwai mutanen da suka kawo mana shawarwari yaya za a yi a mai da wannan wasan da yamma. Muka ce to za a yi shi da safe kuma za a yi shi da yamma, amma damban za mu fara shi da safe ne saboda ya ganin yanayi irin na damina. Saboda haka kar mutum ya bari a bashi labarin wannan wasa da za a yi. Gaskiya tun da aka fara wannan Dambe Warriors, babu inda aka haɗa dafi na dambe mai kyau kamar wannan gida. Kuma shi yasa ma muka yi ma 'yan kallo mun musu rumfa saboda kar su galabaita. Zama duk abin da za ka yi ka gyara wa ɗan kallo, saboda ɗan kallo shine wanda zai biya dukiyar shi. Wani baka san wanda wahala yayi ba, wani tonan saka yayi, wani faskare yayi, wani kuma ya taso daga nisan duniya. Saboda a yanzu akwai mutanen da suka hau jiragai daga Sokoto, daga Katsina, daga Lagos suna tahowa nan wurin, wayansu ma daga Maiduguri. To kaga duk mutumin da ya zo ya ga lalle ka sara wurinka, kuma ya tabbatar cewa ka mishi abin da ya ji daɗi saboda gobe ya dawo.
Bari in tambaya, kai mai gidan dambe ne kuma ni ko baka gaya mana, san masu gidan dambe akwai damben da suke sha'awa su ga an buga shi. Shi yasa ma wani lokacin za ga mai gidan dambe ya nace ya ɗauko kuɗi ya maka shi dan kawai kallon damben, kuma 'yan kallo su kalla, 'yan dambe su kalla. Wani dambe ne ya fi jan hankalinka? Na san baka da ɓangare, amma wani ne kake ganin zai fi jan hankalinka a cikin wannan zaratan damben, da waɗanda ka ambato da wanda baka ambato ba? Sannan kuma ya kake ganin damben, saboda kila ta faruwa a wani waje ka gan shi, ko kuma ka san cika bakin da ake da kuma ƙudurin da 'yan kallo suke da shi akan wannan damben. Cikin waɗannan jerin damben da aka lissafo, har ma wanda ba mu lissafo dan akwai su da yawa, Wani ne zai fi jan hankali, kuma me zaka ce akan irin wannan?
Gaskiya babu damben da zai ja hankali ne dai a ra'ayina kamar damben 'Yar Mage da shi da Bahagon Zayyanu.
Na me yasa?
Saboda damben akwai wahala.
Akwai gaba ciki.
Akwai gaba. Sannan damben Ali Kanin Bello da Mai Takwasara, abin da ke faruwa shine Ali Kanin Bello yana ganin fa idan bai fita a wannan wurin ba fa, ƙarshen ta sai dai ya koma benci ma. Tunda shi duk inda aka je kusan a baya yake.
Eh, amma yayi nasarori ai, shi ma yayi A Amina.
Yayi nasara. Yayi nasara, amma shi Mai Takwasara ya fi shi nasara. Sannan yanzu ne fa mutum ya zai san me yake ciki, tunda kaga daga nan inda ya rage bai wuci wuri ɗaya ba ne ba. To yanzu ne dole in mutum bai sallake nan ba akwai matsala.
Kana so ka ce kenan dan ba ne wanda za a yi kowa taran shi zai.
Kowa taran shi zai.
Bakin ran shi ne. Zai bakin iyawar shi.
Gaskiyar magana kenan.
Ko da damban da ya haɗa, kana nufin gida da gida, irin misali garkuwar Bagon, a wato shi Bagon 'yan sanda da Dogon Messi, kana ganin shi ma zai iya abin da ya kamata ne?
To Ai kai baka sani ba.
Ba wani keja.
Shi ba yan sanda ba, inda akan maganar kuɗi ne yana iya mutuwa.
Eh, ai.
Wallahi idan ka sa dambe Bago 'yan sanda ya gane cewa zai samu kuɗi, to ya gwammace ya mutu.
Kowa ma ko da zai buga.
Ko da waye. Kuma a kaf yan dambe, abin da yasa nake yabon Bahagon 'yan sanda da Ramadan, Ramadan na gaya maka in yana gidan damben kan kaga bai tube ba to rashin lahiya ne. Sannan shi ma Bahagon 'yan sanda haka yake, kuma haka horo har ya gama damben shi, in ya zo zai ce to shi dai a gyara mai, shi dai ga abin da ya kawo shi.
Akwai damban da baka faɗo ba. Akwai Sha'aban da Ramadan. Kowa sai yan kallo yanda Sha'aban ya zo nan da Ramadan, musamman irin kashe-kashen da ya mashi ina zuwa wannan damban. Dama shi kamar Sha'aban yana ta addu'a ne, kila sallar dare ma Allah ya haɗa sauran da mata wannan. Ya kake ganin wannan damban da yake Sha'aban kullum a duniya ce habbaci in yana yi ma fa firgita yake ji kamar ga Ramadan nan akan shi ta dawo yanzu haɗa yanzu, ya kake ganin wannan damban za ta kaya?
A'a, wannan damben ni na tabbata cewa za a yi kare biri jini. Kuma za a yi ta.
Ko ya rama ko a ƙara mai?
Yawa, ko ya rama ne ko a ƙara mai. Ka san ita shi dambe mace ne da ciki. Amma dai Allah ba mai rabo sa'a.
Akwai Aljanin Bahagon Nasarawa da Autan Kudawa. Aljanin Bahagon Nasarawa mutum yaro ne wanda yake tashi, shi ma ana ji da shi.
Wannan yaron ai bala'i
Shi ma ana ce na ji yawa, na ji ce wahala, yaron dan wahala ne.
Yaron nan bala'i ne.
To amma kuma Autan Kudawa ana ganin shi matsayin dan damba ne.
To ai dama haka harkan wasa take. Ita shi yasa na ga maka shi dambe mace ne da ciki, gawa ma tana iya kashe mai rai. Ni da ka gani yau shekara 27 ina wannan harka, babu wani abin da ban gani ba a dambe. Za ga mutum ya je ya gama shirin shi, ya gama shirin shi, wanda bai kai ya buge shi ba ma shi zai zo ya buge shi. Saboda ita dambe ba a mata fariya. Kamar rayuwar duniya ne, ka je ka ɗauki buri da ya fi ƙarfinka a rayuwa, kuma ka zo baka kai adadin wannan lokacin ba. To haka rayuwar dambe yake.
Wani kira zaka ga yan damben, musamman waɗanda aka haɗa su, musamman na gida da gida ɗin nan, don jawo hankalin su su gani cewa duniya ke kallon su, kuma kamar yadda ka ambata cewa wasu sun taso daga wurare da nisa sun taho wannan gida, sannan kuma kai kanka kai ina ka ɓangaren a matsayin ka na mai haɗawa ko mai gidan dambe, ka iya abin da zaka na inganta wato su yan kallon da kuma su masu buga damben, me za ka kira a gare su saboda gujin abin da ake cewa keja? Ka san wani lokaci aka duk da san damben gida biyu ne kawai, ya ka Manu ne daga kurma, sai Bahagon 'yan sanda din shi da abin nan da shi da Dogon Messi, su biyu ne. Wani kira zaka ga irin wannan damben saboda cewa su yi damben da zai Na'am.
Ba su kaɗai ba ne ba. Akwai damben garkuwar ma da Manu.
Shi inda ke magana su biyu a ɓangare biyu ne kawai.
Abin da yake faruwa shine guda ɗaya zuwa biyu. Wannan damben kamfani ne, kuma mutum ya sani cewa an zo Nasarawa ne. Mun yadda Kano ita ne jami'a, nan ma mu batta a nursery school. Amma cewa duk inda kake damba a Najeriya, in baka zo Nasarawa ba, ba kai dan damba ba.
Dai da jami'ar da ake magana kan
Eh, ai ita Nasarawa tana da wani abu guda ɗaya.
Dan ake tashi a tafi jami'a kenan.
Yawa, duk inda dan damba ma zai zamanto cewa ya zamanto, ko da ma an ɗaga ka wani wuri, in baka zo nan ba sunan ka bai daguwa. Saboda nan shine cibiyan Najeriya. Ina ka san a haifi yaro, to ina ne cibiyar shi yake?
Eh, tsakiya.
To Nasarawa ita ne cibiyar Najeriya. Idan baka zo Nasarawa ba, duk tashan ka a damba ba a jinka.
Jami'ar da ake magana akan ta fa?
A jami'a can mun bar masa jami'a, nan nursery ne ma nan.
Eh, an tashi to daga nan da ke dan ake farawa sai a je.
Eh, ai ne, wato nan nursery ne. Nan ake farawa.
In baka fara nan ba kenan.
In baka fara nan ba ka samu matsala.
Kila can ma ba za a shiga ba kenan.
Ko an shakka ma dai ba za ka yi Ba masha Allah.
Ba ka ƙoƙari.
So duk wani keja da za a mana, ko kuma mutum ya zo ya yi dambe ana in kamana, abin da ya faru shine mun yi mitin da wannan masu kamfani, duk wanda ya keja za a raba salarin shi biyu. Idan dan damben arewa da arewa dambe ta haɗa su, to idan ba ku saki jiki kuka yi wasa ba, za a raba salarin biyu. In ana baka 200,000 ne, to za a baka 100,000. Kaga kai wa kanka. Shine gaskiyar magana.
Ko ba lalle ka burge yan kallon kan ma tunda su ne
To in muka baka burge yan kallo ba, suka zo suka nuna mana lalle kai damben nan da kai baka burge su ba, ba su ma yadda da wannan damben naka ba, za mu tambayi yan kallo saboda don su muke yi. Idan suka ce mana wannan damben fa akwai keja a ciki, to za mu ce to salarin ka za mu raba biyu a ba abokin wasan ka. Kaga ai duk mutumin da ake ba 300,000 ya zo aka bashi naira 100,000, ba ta ba mai rayuwa ba. To kaga gobe ya ƙara.
To masu kallon, muna godiya da fatan za ku kasance da mu, ku yi rige-rigen tururuwar turmutsutsun kasancewa da mu a wannan rana ta Lahadi 14 ga wata kamar yadda muka faɗa. Kuma waɗannan zatan 'yan dambe 18 za su baje kwanji da kuma baje kolin ƙarfin su a wannan gida, a wannan fili da kuke gani. Waje ya haɗu fa, komai ya kan kama. Abin da rage durowa 'yan dambe da kuma ku 'yan kallo. Sana Abubakar Adam Funtuwa, mu kasance da ku a ganawa ta gaba. Bisalam.